Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. So a previous class namu mun duba subtraction with remainder kenan. Mun yi subtraction without remainder, muka zo muka yi subtraction with remainder. So yanzu muna so mu yi subtraction of 5 and 6 digit, wato digit masu yawa kenan, kamar guda biyar ko guda shida hakan nan, masu lengthy one kenan, masu ɗan yawa hakan nan. Wanda kuma za a iya samun mai remainder, za a iya samun mara remainder. Kamar tun da muka ce with or without remainder, so wani da remainder, wani ba remainder. Yanzu sai mun shiga za mu gani. So yanzu kamar question na ɗaya aka ce subtract 24,614 from 57,836, wato ka cire 24,614 daga 57,836. Kaga yanzu wannan 24,000 da waye shi zaka cire daga wannan. Kaga yanzu wannan shine a sama kenan, tunda wannan za a cire daga wannan. Kaga wannan zaka fara sawa. Kuma digit guda nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga sai ka jera unit, tens, hundred, thousand, tens of thousand, guda biyar ko? Sai ka jera lambobin ka. Wannan shine a farko. Kaga kana da 5 7 8 3 6. Sannan sai wannan ya biyo baya, 2 4 6 1 4. Sai ka sa sign ɗinka na minus. So yanzu a cikin shida ka cire huɗu, saura nawa? Kaga saura biyu. A cikin uku ka cire ɗaya, kaga shi ma saura biyu. Koyaushe dama na faɗa muku daga can za ka fara subtraction ɗinka. Koyaushe daga can, daga unit za ka fara, ka da tens, ka da hundred, ka da thousand, ka da tens of thousand. Shine. To kaga yanzu daga uku ka cire ɗaya, kaga shi ma saura biyu. Daga takwas ka cire shida, saura nawa? Kaga shi ma saura biyu. Daga bakwai ka cire huɗu, saura nawa? Kaga saura uku. Sannan daga biyar ka cire biyu, saura nawa? Shi ma kaga saura uku. Yanzu kaga a cikin 57,836 ka cire 24,614. Yanzu answer ka ya zamanto saura 33,222. Shi da answer ka yi subtracting nasu. So yanzu wannan question na biyu shi kuma aka ce subtract 335,486 from 746,098, wato ka cire 335,486 daga 746,098. Wato wannan shi za ka cire daga wannan. Kaga yanzu wannan shine a farko kenan. Kuma digit guda shida ne: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Sai ka jera su unit, tens, hundred, thousand, tens of thousand, hundred of thousand. Shikenan, sai ka jera lambobinka 7 4 6 0 9 8. Sannan wannan ya biyo baya, 3 3 5 4 8 6. Shikenan, sai ka sa minus ɗinka, sai ka fara subtracting. A cikin takwas ka cire shida, saura nawa? Kaga saura biyu. A cikin tara ka cire takwas, saura nawa? Kaga shi kuma saura ɗaya. Sannan a cikin babu, wato sifili kenan, ka cire huɗu, kaga ba zai yiwu ba. A cikin babu ka cire huɗu, kaga ba zai yiwu ba. Yanzu sai dai kai aro kenan. Kaga za ka yi aro ɗaya daga nan. In kai aron sai ka kashi nan. Yanzu nan da kai aro ya dawo saura biyar kenan. Kaga nan kuma ya ka ƙara masa ɗaya, ya zama 10 kenan. Kaga yanzu a cikin 10 ka cire huɗu, saura nawa? Kaga saura shida. Shikenan, yanzu nan a cikin biyar ka cire biyar, kaga ya dawo babu. Shikenan, sai ka saka. A cikin huɗu ka cire uku, saura nawa? Kaga ya zama to saura biyu. A cikin bakwai ka cire uku, saura nawa? Saura huɗu. Shikenan, ka yi subtracting ɗinsu. Wannan shine answer ka, 420,612. A ka cire wannan daga wannan kenan. So mun gode da kallon bidiyon mu. Idan dai ba ku subscribe YouTube channel namu ba, ku je ku yi @LamidoHausaMathematicsClass da Facebook page namu @LamidoHausaMathematicsClass, sannan ku share. Mun gode.